يسألونك عن قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. جماعة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijirar shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu. Babban malamin addinin musulunci a Sheikh Abdullahi ibn Fodio radiyallahu ta'ala anhu wa taghammadahu bi rahmatihi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana, ya buɗa mana, ya sanya mana ikhlas. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun tagiya ba. Saboda mi? Saboda akwai hikima wadda Allah subhanahu wa ta'ala sa ta at-tadrij fi at-tashri', wato yi sannu sannu, mataki mataki gurin kawo shari'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya san irin yadda Larabawa sun ka giya da muhimmanci, tana da daraja, tana da girma, tana da muhimmanci gare su. Sun kasance suna fataucinta da Sham, suna kawo ta nan Makka, kuma duk inda ka biyo ba amsa ko ɗari gare ka inda ya giya ka ɗauko, saboda muhimmancinta. Sannan ba a bashe ta bashi, kowa kuɗi ƙasa ya ka ba su a zai sayanta. To suna samun abin gare ta ƙwarai da gaske. To tana da muhimmanci ƙwarai, yanzu duk wani zama da za su yi, duk wani taro da za su yi, wato sai haga lalle sai an sha giya, kamar yadda wasu ƙabila suke daga cikin ƙabilolinmu na Najeriya. Za ka ga duk ko zaman unguwa ɗaya da tijawa sun ka zamna na shiya, za ka ga aza tebur da kohohokan giya. Yawa, eh? A misali wai, ka san dattiɓe ga unguwa misali, to su gare su haka nan nan. To haka nan take lokacin Larabawa. To da musulunci ya taho, giya haramun ce. To sai ba a ce haramun ce gaba ɗaya ba, saboda akwai abin da idan aka ce kai tsaye dole sai an bar shi, lalle wannan na iya cewa to sai dai a bari. To sai an ka kiya haka nan, to shi a hikima at-tadrij fi at-tashri'. To shi na Annabi malla ya ce tushrabu, ana shan giyan nan, fataqa'u mafasidu, sai abubuwa na bannaci bannaci su abku bi sababi ha, saboda sababin shan wannan giya idan suka yi maye. To wasu al'umar ibn al-Khattabi, Sayyidina Umar al-Khattabi radiyallahu anhu yana daga cikin waɗanda ke ta kallon abin, suna ganin gaskiya giya kan bai kamata a ce musulmi yana shan giya ba. To amma kuma shi kuma hikima ta Ubangiji bai haramta ta ba lokaci guda saboda waɗancan matsalolin. To Sayyidina Umar al-Khattabi wa ghairuhu, da wani ne kamar Mu'az ibn Jabal da sauran wasu daga cikin mutanen Madina waɗanda su ba Qurayshawa ba ne, sai suka tambayi Rasulullahi, manzon Allah, an zalika, daga wannan, wai ya Rasulullahi, giyan nan da aka sha, in fa an sha ta abu kaza da abu kaza suna ta faruwa, menene matsayinta? Nazala, sai wannan aya ta sabka. Allah ya ce: yas'alunaka anil khamri wal maisir. Ya Rasulullahi, yas'alunaka, suna tambayar ka, anil khamri, daga giya, ai asiril inabi, tace na inabi, wa tamr, da dabino, tace na inabi, wa tamr, da dabino, in an ka tatsa su, izashtadda, in yadda huwa gale yatta farfasa, wa qazafa, yajjeho, zubdahu, kunhwane. Shi inabi idan aka dafa shi, yadda hu yadda hu har yatta farfasa, ya zan kunhon na zuba, to lokacin ya zama giya. La'annahu, don cewa shi yukhamirul aqal, shina garauyar da hankali, ay yasurhu, shina ruhe hankali. Duk lokacin da mutum ya sha giya, to hankali ne zai ruhe, sai shi abin da ya ga dama. To shi na wato suka tambaya ta daga wannan matsalar ta giya, saboda duk lokacin da mutum ya sha giya, to Hankali ne zai gushe, ya zan shina yin duk abin da ya gana ma. Wal maisira, haka nan da caca, alƙimari shine caca. Summiya, an ambace shi, bihi, da almaisiru, li akhdhi malil ghairi fihi yusra, saboda amsar dukiyar wani, fihi, cikin caca, yusra, zassauki. Don su sun kasance suna caca, su Larabawa. In sun kato suna caca, za a zuba waɗannan karan nasu na caca, sai a zuba. An saba mutum ya ba da gida ne da iyali ne, har da mata, ya ɗauko mata ta da gida ne duk ya sa. To duk lokacin da ya ɗauko karen da bai da komi, don akwai kara na caca guda 10, sun ce 11, kowane kare da abin da aka gare shi, wani mai raƙumi guda, mai raƙumi uku, har raƙumi bakwai. To akwai kuma guda uku ko huɗu waɗanda ba su da komi. To duk lokacin da mutum ya ɗauko wanda bai da komi, to shi ba ne ya ci shi. A don sannan shi zai biyan don raƙumman nan. To shi na wani bi har da matansu da gidajensu da dukiyoyinsu duk su ta yana. To wanda ya samu kuɗin sai ya samu zassauƙi, shi yasa ake kiranta almaisiru. Ita kuma wato alƙamaru, ita ko wato a rinjaya, saboda kana rinjaya abokin jayayyarka. Kamara ya kamuru ƙimaran, ya rinjaye shi, na rinjaya ta ƙimaran, rinjaya. To shi yasa wato ake kiranta da alƙamaru, suna da saboda kana rinjaya abokin mi, abokin jaye, abokin caca, wannan mutum ka caca tare da shi. Kamara ya rinjaya, shi na wannan ka cewa tafakkar wadi'il lawma wa qul li hal tara al yawma fatan la yakmuru al qawma mata ma dastu tam. Mai muqama ya ce shin ba ka ganin, ba ka ganin kai tunani batun wanda ba wanda mutum ya za a yi, duk wanda makirci ne da dubara ce ta cika, ai dole ya rinjaye hankulan mutane. Na'am, la yaqmurul qauma. Na'am, to shi na Allah subhanahu wa suna tambaya ce ma hukumuha, menene hukuncin shan giya? Ba wai giya aka tambaya ba ko da mi aka yin ta, menene hukuncin ta cikin musulunci? Shi na Allah ce kulka ce lahum, gare su ya Rasulullahi, fihima ai fi ta'adihima, ga miƙeƙe ne ya giya da caca, ga shan giya da kuma yin caca, ismu, akwai zunubi, kabirun, mai girma wanda a ciki. Idan an sha su, aka sha giya ko kuma aka yi caca, to akwai laihi da zunubi mai girma, bil mushatamati, saboda ɓatayya, zage-zage da aka yi tsakanin juna da juna. Duk lokacin da mutum ya sha giya, za ka ga ana ta ɗumumuwa da zage-zage waɗanda ba su da kyawu. Haka nan duk lokacin da mutum ganin an canye shi da caca, an canye shi, har dai wanda ya sa gida ne da wanda ya sa mata ta yi, akila duk zagin duniya ga sai ya hito, sai kaga ana ta bala'i, ana ta abubuwan da ba su kamata ba. Sannan wa manafi'u lin-nas, sannan akwai wato uhanun na wal muqatalati, da fada, fadace fadace, ayi ta buge buge har akai kila ga kashi in ba anniya ba. To shine Allah ya ce wa manafi'u, da unhani unhani, linnasi, da sun ka tabbatar ma mutane gare su. Idan mutum ya sha giya, wato ita giya misali, Allah ya ce tana da irin nata unhani. Na farko, ana samun riba gare ta, saboda suna hatocin ta su so ta zassauki da ƙasashen Sham su taho cikin Makka su saishe ta ba tare da wahala ba. Sannan sun ce wai tana sa in mutum ya sha ta ya zan ciki ne shi ƙasa, ta yi abin nan na abinci shi yi ƙasa. Sannan in mutum bai jin ƙarhi in ya sha giya, yana jin karsashi, sannan shina jin uwa ƙarhi na shawa. Sannan kuma tana sa marowaci shi baiwa. Ɗan giya ba komi rowa ɗan giya, in ya zo gidan giya za a ga sai katon guda ya aza kwalabe a yi tasha. Komi rowa ce, har yanzu kuma haka nan suke. Amma har bai iya baka ₦10 na dawowa, amma yana iya sai maka katon guda ka yi tasha. To tana sa marowaci shi mi. Sannan wa tushajji'ul jabana, tana sa zarumci ga matsoraci. Yace kai ila gari zalika, zuwa ga wani wannan dai tana da nata unhwani unhwani waɗanda su kallo. Sannan tana sa zarumci, wanda har shi na Hassan ibn Sabitin, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ka mai san makahirai zagin da suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya mai san musu da waƙa.
Ko ya musu waƙa ta zambo, sai mutum ya ɓoye cikin gida ne. Annabi ya bashi umarni, kuma Allah, annabi ya ce Allahumma ayyidhu bi ruhil qudus, Allah ka karfafe shi da Jibrilu alaihi salam, a yi mai ilhamat kalmomin da zai faɗi na halbi da suka ga Qurayshawa ko kayarai masu suka annabi sallallahu alaihi wasallama. To lokacin bai musulunta ba, ya ce wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usdan ma yunahnihuna liqa'u. Yace mu sha giya sai ta bar mu mulukan, sarakuna. In ka sha giya sai ka ji kamar kai abba saraki, kamar bisa gadon sarauta kake. Sannan wa usdan, da zakoki, wani irin zarumci muka ji in mun shata, wanda kowace irin haɗuwa ba mu jin tsoronta. Haɗuwa da kowa komi zarumci ne, muna iya cin karo da shi. To shi na na'am. Na'am. Ina yake? To haka ne ita ma caca, mutum na samun dukiya kai tsaye ya samu kuɗi. Shi na ce wa ismuhuma, amma zunubin su min al mafasidin, saboda abubuwan nan na ɓanna waɗanda suke jawowa, akbaru, su ne mafi girma ga zunubi, min naf'ihima, daga uhaninsu. Ai Allah zata jin daɗin nan da aka yi an sha giya, ka ji wani irin farin ciki da nishaɗi, baka jin damuwa, wal farahi, da farin ciki, wa isabatu malan, da kuma samun dukiya bila kaddin, ba da wahala ba, su ko fil mai sari ga caca. Kaga shi uhanin ku. To ba da hazihil ayat, to lokacin da wannan aya ta sabka, aka kira Sayyiduna Umar da sun ka taho da shi da Sayyiduna Mu'az ibn Jabal da sauran sahabbai, sai aka ce musu to ga ayar da Allah ya saukar suwa. An ce giya tana da umfani kuma tana da laihi, amma Allah bai ce ka a sha ba, ba a ce haram na ba. Sai ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. Allah, Allah kai mana bayani gamsasshe a cikin al'amuran giya ya Allah. To ran nan sai Utbatu ibn Malik yayi walima ta aure. To sai ya gayyaci wasu daga cikin mutanen Qurayshawa, muhajiruna da kuma lansaru, ciki har da su sayyiduna Sa'ad ibn Abi Waqqas. Aka sha giya, aka yi tatil, aka yi maye, sai aka tashi ɗaya an ka kama alfahari, waƙoƙin nan na zambo tsakanin Ausu da Khazraj. To sai sayyiduna Sa'ad ibn Abi Waqqas sai ya jawo ta waƙa wadda an kai lokacin nan ta zagin abokansu Khazraj. Sai hitina ta tashi, an kai ta rigima, har wani ya ɗauko abu sai ya buge shi daga cikin mutanen Madina, ya ɗauko haɓar raƙumi, ƙashi na haɓar raƙumi, ya kwamtsa masa Sa'adu na Abi Waqqas saboda wannan waƙar da ya ɗauko. To sai da Sa'adu sai ya tafi inda Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai sun ka taho za a sallah, shi a farko Abdurrahman ibn Auf shi ya gayyaci mutane, sai an ka sha giya. Da an ka sha giya an ka yi tatil, sai lokacin sallah yayi, sai aka sa wani ya ba da sallah. Da ya ba da sallah to ya fata, sai ya ɗauki kuliya, sai ce qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum a'buduna ma a'budu. Duk ya share la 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 din. An ka ce subhanallah, harka ta lalace. Sai ga sayyidina Jibril alaihi salam ya sabko, ya ayyuhal ladina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Daga yau kada wanda ya ƙara kusanta sallah shina cikin maye. To har yanzan in za a kiran sallah, sayyiduna Bilal ko Abdullahi ibn Rawaha za su yi kira, sai su ce la yaqrabanna salata sakaran, kada mai maye ya koma yadda ya kusanci sallah cikin mayan nan. To sai ya zan shan giya ba shi yiwuwa sai bayan isha'i ko da subahin kai ta sake mutum, ko bayan sallar subahin kahin azzuhur ta sake mutum, amma da rana gaba ɗaya da harkon dare ba a sha. Kaga an takaita abin. To da sannan dai wasu sai suka jaye. Sai da na Umar aka kire shi aka ce mai to ga ayar da Allah ya sabka suwa ta giya. Yace to ta kwana dai, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafi'a. To sai aka yi wannan ta gayyata Utbanun Malikin da ya gayyaci mutane, aka yi rigima. Ta Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ɗauko waƙa ta zambo ya zagi wasu daga cikin lansaru, sai aka yi ta rigima har aka buga mai ƙashin haɓa raƙumi, jini ya tarce mai ga kai.
Sai aka ce inda Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ana zuwa dai sai Allah subhanahu wataala ya saukar da ayan Ma'ida. Ya ayyuhal ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali ash-shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. Innama yuridu ash-shaytanu liyuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa 'anis salati fa hal antum muntahun. Da sannan Allah subhanahu wataala aka sabkar da aya ta haramcin giya da caca. Sai aka kira Sayyidina Umar aka ce to yanzu kan ga sako daga Allah subhanahu wataala, kaji kaji kaji. Da an ka ce fa hal antum muntahun, ya ce in tahayna in tahayna, da yau mun bari babu ko mashaya Allah. To shi na to wannan yana daga cikin hikima ta at-tashri', kawo shari'a. Ba a cewa mutane su bari abu kai tsaye. Lokacin da Mallam Gwani ya aiko ma Shehu Usmanu takarda, yaka cewa fumna ziyaratul niswanin liwa'azika iz khalqul lisani nisa'i khalqul rijali bi niswanin kafashaina la taf'al ma yu'addil lil ma'aibi. Ka gane, islami amrullahu amran kana yuzina. Suka soki Shehu Usmanu akan cewa yana garwaya maza da mata wurin wa'azi ne. An yada an ce Shehu maza da mata shi ka haɗawa lokacin da yana Zamfara shina wa'azi. To shi na da wannan takardar tattawa sai suka mai san mishi raddi da cewa wato waɗannan garuruwa waɗanda muka zo inda suke, inda muke yanzu yankin Zamfara, akwai yankin da ko shaƙin ƙamshin musulunci ba su yi ba wannan lokaci, ko abin da aka ce musulunci ba sani ba, ya san sunan musuluncin na suna faɗa da shi ba. Don haka kuma sun saba da yan za suna wurin tsahe-tsahensu da bautar gumakansu su tahi maza da mata, wasu ma tsirara suka tahiya. To in yanzu mun ka ce lalle dole sai an raba maza da mata, ba a haka nan, to rigima za a yi, wani ko musuluncin bai yi. Saboda mi? Saboda haɗa maza da mata ƙoli ne haramun nan. To barin su cikin kahirci shi ko mi? Shi ko kahirci na. To dole a bar mi? Dole a hau irtikabu a khafid durri. Abinda an mahi sauƙin wahala dole a hau shi, shine a yi haram domin kauce ba kahirci. Sannu sannu ane musu wa'azi har an ka fara rarraba su. Na'am. To wannan dai. To shi na dukkanin mallamai wato sun haɗu, mallaman dukkanin mallaman musulunci gaba ɗaya sun haɗu akan cewa giya haramunta, saboda Allah subhanahu wataala ya haramta ta, da kuma cewa najasa ta, sannan da cewa mai kaɗan kaɗan ta da mai yawanta duk guda ne, da wanda ya sha marhin gwango da wanda ya sha katon guda duk guda na haram na. Za a yi musu, sun sha haram kuma za a yi musu haddi. Kowane su yana wajabtar da haddi. Sannan duk wanda ya halattar da shan ta lalle ya kahirta. In kace giya halatta ka kahirta. Sannan mahi yawan mallamai sun tafi akan cewa duk wani abu wanda sha mai yawa ne in ka sha shi yana sa ka maye, to kaɗan ne haramun. A ce sai ka sha misali kwalba uku, a yi wani lemu, in ka sha kwalba uku ko huɗu lalle za ka yi maye ka bugu. To ko gwangon rafi ne haramun nan. Ba wai dole sai ka sha mai, sai ka sha kaɗan ba, sai ka sha mai yawa ba sannan zai zama haram. Na'am. Sannan shi ma in an ka sha shina mi, shina in an ka sha shi ana haddi. Sannan haddi na mai shan giya wurin Imamu Malik da Abu Hanifa bulala 80, gun Imamu Shafi'i bulala 40, kamar yadda Sayyidina Umar ya bulale wani. Shi Imam Malik ya yi ƙiyasi ne akan cewa idan mutum ya sha giya, idza sharibal mar'ul khamra ko al insanul khamra sakira, wa idza sakira haziya, wa idza haziya fajara, wa idza fajara qazafa. Duk lokacin da mutum ya sha giya zai yi maye, in ya yi maye zai kama surutu, cikin surutun nan ɗumumuwa na banza za su fara hitowa, to cikin ɗumumuwan nan zai wa wani ƙazafi. Don haka haddin ƙazafi bulala 80, sai ya ƙiyasin haddin ƙazafi ga mi, ga shan giya. Don haka Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa sun ce akan idan mutum ya sha giya za a mai bulala 80. Na'am. Sannan sun tahi akan cewa wanda ya sha giya, ya sha giya ya taho ba a san ya sha ba, kila tun jiya ya sha ta, sai to yana ba labari, wallahi jiya da nizo ai Kwalba uku ne sha ko kwalba biyu ne sha, to yana ba da labari ya ce lalle ya sha giya, kaga ya ikirari. An ka sunsuna ba a ji warin ta gare shi ba, to sun ce ane mai haddi, ane mai haddi. Da Imamu Malik da Shafi'i da Imamu Ahmad sun ce akan ane mai haddi, amma Imamu Abu Hanifa ya ce ba a mai haddi. Amma da an ji kamshin ta gare bai yi ikirari ba, to su ma sun ce su uku, kai sun uku sun ce ba a yi mai haddi. Da Shafi'i da Abu Hanifa da Imamu Ahmad sun ce ba za a yi mai haddi ba, amma Imam Malik ya ce ana mai haddi, tunda an ji warin ta gare shi, ko bai yadda giya ta ya sha ba, lalle sai a yi mai haddi. Na'am. Haka ita dai giya wato ba ta da kyawu. Sannan sun tayi akan cewa shanta ba shi halatta don lalura ta kishirwa ko magani, in banda Abu Hanifa ya ce tana halatta don kishirwa. In mutum kishirwa ta kama shi, an kaga haddi ya kai haddi na mutuwa, to babu komi ya dan kurba ya sha ɗan kaɗan nan, amma ba magani ba. Shi ko Imamu Shafi'i ya ce a'a, wurin magani ba kishirwa ba. Imamu Shafi'i kila kashi ya haɗe ma mutum ga makoshi ya sarƙe mutum, an ka taho an kai ya ƙi wucewa, to ya ce babu komi a kurɓa mai giya ya sha, saboda ga al'ada ta makoshi da ya ji abin da a haram buɗewa ya kai, da ya ji ita ta attahe sai shi buɗe, sai ya faɗa, to shikenan. To amma dai sauran a'imma, Imamu Malik da Imamu Ahmad sun tafi akan cewa lalle ko ga magani ko ga kishirwa ba shi halitta. Balle hasali ita giya ba ta maganin kishirwa, tana daga cikin abubuwan ta ba ta maganin kishirwa. Imamu Ahmad ya rawaita daga Sayyidina Abdullah ibn Abbas, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Jibrilu ya zai ke min alaihi salam, ya ce ya kai Muhammadu, haƙiƙa Allah ya la'anci giya, inna Allah la'ana al-khamra, ya la'anci giya. Sannan wa asiraha, Allah ya la'anci mai tatsatta, mai hada ta kenan ko, kamar yanzu mai hada ta, wanda ka tatsa inabinta ko wanda ka tatsa abubuwan da aka yanta da su, shi an mai yanta. Wa mu'tasiraha, da wanda yasa a tatsa mai, yatta yasa a yi mai ko yasa a yi mai, yasa a tatso mai a bashi ko a tatsa mai yasa an kai mai aikinta. Wa sharibaha, Allah ya la'ani mai shanta. Wa hamilaha, Allah ya la'ani dan dakonta, wanda ka ɗauko giya shi kawo, ko shi ɗauko mutum ya sa mai mota, ko shi ɗauka ya sa cikin mota shi lodi, duk Allah ya la'ane su. Wal mahmulata ilaihi, da wanda an ka ɗauka an ka kaima, shi ma Allah ya la'ane wanda zai sabke lodanta, Allah ya la'ane shi. Wa bai'aha, Allah ya la'anci mai saishe ta. Wa mubta'aha, da wanda ya zo sayanta ko ba sha zai yi ba, an ka aika yasso, Allah ya la'ane shi. Wa saqiha, da mai kawo wa da mai shashe ta ya zubo mutum ga kohi ya bashi ya sha, Allah ya la'ane. Wa musaqaha, da mai cewa a ɗebo min a yan min, Allah ya la'ane shi. Ga wata riwaya ta Abu Imam Ahmad da Abu Darda da Tirmizi sun ka ce wa akila samanaha, da wanda ya ci kuɗin giya, ko da aiki yake kamfanin giya ana biya ne albashi da kuɗin giya, Allah ya la'ane shi. Baitin ya la'ane ta sai da ya la'ane nau'i 10 wanda duk abin da adda alaka da giya Allah ya la'ane shi. Allah subhanahu wataala ya kare mu, giya ba ta da kyau. Allah ya kare mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu muskirin khamrun, duk abin da ke sa maye giya na, wa kullu khamrin haramun, kowace irin giya, duk abin da ke ruhe hankali haramun. Don haka wa man shariba al-khamra fi dunya wa mata wa huwa mudminuha lam yatub minha, duk wanda ya sha giya ta duniya ya ko mutu yana shan giyan nan bai tuba ba har ya mutu, to lam yashrab fil akhirati, baya shan giyan lahira. Allah ya kare mu. Amin. Don haka giya ba ta da kyau, sai a kiyaye ta. Allah ya kare mu. Shi na abin ga mallamai ka ce mata ummul khaba'ith, ko uwan miyagun ayyuka waɗanda ake aikatawa, saboda in mutum ya sha giya ko shi na iya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriqu wa huwa mu'min, wa la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Mai zina lokacin da yake zinan nan to ba shi da imani. In abin wani ya taho na ya riske wurin yana iya kashe shi, ko ya kashe ita wadda ya zanar da ita, shina iya. Sannan mai sata, barawo bashin sata, sadda ya satan nan shina da imani, an cire imani an daga ya sama. Kisa ganin barawo yana iya kashe mutum lokacin da yake cikin yanayin nan na sata.
Shina iya kashe mutum ya soka mai yuka ko ya halbe shi. Sannan wala yashrabul khamra hina yashrabuha wa mu'min, mai shan giya sadda yake shan ta bai da imani, an ɗage imani. In abin kowane su ya mutu sadda yake mubasharar wannan aiki, to baya da imani. Allah shi kare mu ya kare mana imanin. Na'am. Na wa ba'da hadhihi al-ayati, to bayan wannan aya, wa ismuhuma akbaru min naf'i, wagga da muka karanta, to hore masi aka haramta giya bi ayati, da ayan nan ta suratul ma'ida. Allah ya ce innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, har ƙarshe aka haramta ta. Wa kullu, dukkanin ma askara, abin da ya sama yayi samma khamra, ana ambato ne giya. Wa fi shurbihil haddu, akwai haddi ga sha ne, sawa'un duk ɗaya kana min inabin, daga inabi abin ya kasance, aw tamrin ko dabino, aw hindatin ko alkama, aw sha'irin ko sha'ir, aw zurratin ko dawa muka cewa, amma su masara suka nuhi, mu muna cewa dawa, su suna cewa masara, aw aruzin ko shinkafa, aw asalin ko zuma, aw labanin ko nono, aw nahwi zalika, ko matare kama da wani abu, kamar muna yadda aka ban mi ko giya kwakwa. Kaga munan da yake akwai kwakwa nan, Laraba ba su da ita, ana yin ta nan da dai sauran abubuwa waɗanda aka haɗa ana giya da su. To duk dai Allah subhanahu wataala ya haramta. Wal haddu, haddin ta 80 sauɗan, bulala 80 na kurhu 80 lil hurri gada, wal abdu bawa shi ko alal nisfi, wal abdi shi ko bawa alal nisfi bisa ga rabi. In bawa ya sha giya sai ai mai bulala 40. Wa kullu qamarin, dukkanin caca, mai sirrin cacata, duk wani abu wanda ka karinjaya dan uwanka, ku yi gasa ka rinjaya dan uwanka ka ɗau kuɗi, to mai sirrin cacana. Min nardin, na gwamen dara wadda aka yi ta akwati, amma yanzu an nardu suna ce mai ludo. Wa shaɗaranjin, da shaɗaranji. Abinda an shaɗaranji, wato wata wasa ta wadda manyan sarakuna da manyan mutane ka yi, kamar sarki da sarki, ko sarki da wani babban mutum, ko mai kuɗi da mai kuɗi. Karani suna aza, akwai doki, akwai zaki, akwai mi haka, suna azawa wasu muka'abat. Da munan kamar ko inyamurai na kayin ta da yan abin gane, yanzu na bar ganin su, kana ganin ta muka'abat takwas, eh, ita chess ko to chess haka an kace za ka gane ta muka'abat haka guda takwas, ina gida 36, to suna yin ta. To ita ake ce mashi ɗaranji. To duk dai haramun nan. Wa gair zalika, da wani wannan, kamar dara da aka yi nan, da karta, da duk wani abu na wasa wanda aka yi, to haramun nan. Hatta la'ibas sibyani, hawwargi na 'yan yara wanda aka yi biljauzu da ƙodagai, suna nan masu kama da goro waɗanda suka umfani da su, kamar ta ƙodaggan gore ba da aka yi na muna ce mata dara ko da kana ganin ana yanta irin hilin su kwana da sauransu har yanzu ko, to duk haramun nan. Da dara wadda yara ka yi dole ana yanta da waɗanda ya riƙa a gugunci cincin kwakwa, waɗanga ya riƙe tsakkuwa, sai a yi gidaje haka, nan uku, nan uku, nan uku, uku uku haka, kai ka aza uku, shi ya aza uku, sai a taho ana yi ana yi. To duk dai kyamaru na, saboda guda na rinjaya guda, duk haramun na. Kulli kyamarin mai sirr, duk abin da za ka yi na wasa wanda za ka rinjaya ɗan uwanka haram na. Da game ɗin gada yara ka zama suna yi, wanga ya riƙa, wanga ya riƙa, ana yi ana yi, duk haramun na. Don haka sai a kula ƙwarai da gaske uwaye, Allah shi kare mu. Ina na to shi na ya ce haramun haram na, walau lam yakun fihi qimarun, ko da babu rinjaya ta kuɗi. Malla ya ce mi a qimaru nan, ai daf'u malin, tun kuɗa kuɗi, ko babu ko ɗari, haramun na. Saboda mi? Saboda wasata, bata lokaci na. Mi illan mi Allah ya kawo? Inna ma zalikum ash-shaytanu li yuqi'a bainakum al-adawata, Allah ya sanya kiyayya tsakaninku. Lokacin jahiliya ko canye ma ya canye ma mata ka, ai ina ganin kiyayya ila tanadi. Yawa kaga ba tunda su sannan jahiliya ta, kaga kiyayya ila tanadi kuma shikenan fa shari'a su ko da ba shari'a bace, al'ada su sannan shikenan ta zama matar. Wal bagada'a ko da kiyayya, wal bagada'a da hushi, gaba, a kulla gaba. Sannan can fil khamr wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi, sannan yana kange ku daga ambaton Allah, wa anis salati, sannan yana hana muku yin sallah. To kaga shine illa ai, eh, shine illa ai. Allah ya kare mu. Don ga al'ada waɗannan abubuwan ɗaukar hankali gare su, in lokacin sallah ya ba a tashi a yi sallah.
Na'am. Wa yas'alunaka ma za yunfiquna, suna tambayar ka ma za yunfiquna, menene za su ciyar? Ko menene za su ciyar? Har yau shi wanda ya tambaya ya ce a yi mai bayani, yana tambayar ya ciyarsuwa take. Allah ya faɗa mai lil walidaini wal aqrabina ko wal yatama wal masakin wa ibnis sabili. To yanzu mina na za a ba su, shi ake tambaya na. Ya ji waɗanda ya kamata a ba, to mi za a ba su, mi ya kamata a bai? Allah subhanahu wataala ya ce kulka ce anfiqu, ai su'alun, tambaya ne an kaifiyata daga sifar nan ta al'infaqi ciyarsuwa, mi ya kamata a yi? Kulka faɗa musu ya Rasulullahi, anfiqu, ku ciyar da al'afu, abin da ya sauƙaƙa gare ku, ai ma ta yassara, abin da ya sauƙaƙa, ma abin da bazluhu, watsa shi, ta yassara, ya sauƙaƙa, lakum, gare ku, bila juhudin, ba da wahala ba. Duk abin da ya sauƙaƙa gare ka ba da wahala ba, to su zaka ciyar suwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu sadaqati ma kana an zahari gina. Mafificiyar sadaka ita ce sadakar da ta zamo daga wadata, ka wadatu daga abin nan. Misali, ɗan abincinka na yau, na iyalinka na yau, lalle ka biya buƙata, to dan sauran abin da ya rage gare ka sai ka yi sadaka. Gobe kuma Allah ya kama, Allah zai ba su, tunda ba kai ka ba kanka ba, dan abin da ya rage sai ka ba su. Na'am, amma kai ya zan iyalinka suna da buƙata ko uwayenka na da buƙata, sai ka ɗauka ka ba wani, to wannan kuma shi ko wani abu na daban. In ba wani mukami ka kai na tawakkali ga Allah ba, to wannan lalle shari'a ba ta yarda da shi ba. Kana da yaƙini lalle Allah zai baka yanzu yanzu, ya linka maka 10 ko abin da ya kama da haka nan. Na'am, abin sai ƙarfin imani. Yawwa. Na'am. Aw al-fadil, ko abin da ake nuhi qul al-afu, ay al-fadil anil hajati, abin da ya rage daga buƙata. Nan dan abu mai sauƙi, ba wai sai ka ba da mai yawa ba, dan duk abin da ya sauƙaƙa gare ka. In don yan naira 50, naira 100 cikin dubban da aka kumshe cikin aljihunka, sai ka ɗauka ka basuwa. Ba dole wai sai ka hada dubbai ka raba ba. Shi ku wanda ba da dubbai cikin kuɗin da Allah ya bashi ba wani abu ba ne, sai ya ɗauka ya basuwa. Sannan wani ya ba da naira 10, sannan wani ya ba da miliyan 10, duk guda ne. Abinda a cikin zuciyarka na niyyar nan da ikhlasi, shi Allah zai kallo. Abinda ya rage an alhajata daga buƙata, wal ahli, da iyallai, to sai ka basuwa. To kazalika, tamka haka, ai kama bayyana lakum, kamar yadda bayyana lakum, kamar yadda aka bayyana muku, ma zikira, abin da aka ambata, to yubayyinu Allahu lakum, Allah ke bayyana muku al-ayati, ayoyi ne, la'allakum, ko cewa ku ta tafakkaruna, kuna tunani, fi amrin duniya, ga al'amarin duniya, wal akhirah, fi dunya wal akhirati.
في الدنيا والآخرة. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce haka Allah subhanahu wata'ala ke bayyana muku ayoyi ko cewa za ku yi tunani fi amrin duniya, fi duniya wal akhirati, ai fi amrin duniya, ga al'amarin duniya, wal akhirati, da al'amarin lahira. Fata'khuduna bil aslahi, sai su ku yi riko da abin da an mafi kyautatuwa, lakum, gare ku, fihi ma, ga sha'aninku na duniya da na lahira. Saboda kowa ya san abin da daidai gare, kowa ya san gaskiya, kowa ya san abin da daidai. Sai ka diba ka gani, shin kaza daidai na ko ba daidai ba ne? Kaza yana da kyau ko bai da kyau? Abu kaza zai taimake ni ga duniya ta ko ga lahira ta, ko zai ja min matsala ga duniya ta ko ga lahira ta? To sai ka yi ƙoƙari, sai ka yi mai kyau, sai ka bar mara kyau. Na'am. Ka an ta tafakkaru, kamar dai ku yi tunani, fi zawalid duniya, ga gushewar duniya. Ku tuna da duniya ga da kun ha gani, ai gushewa ta kai ko gushewa ta kai. Ko dai kana kallo duniyar ta tahiya ta tabarka, da kana da ita, Allah ya tara maka, ya tara maka, kamar abin bai karewa, kana kallo abin na ragewa, yana halaka, yana ragewa, har Allah shi kwashi kaya ne, kana kallo. Ko kuma kai ka mutu ka barta, eh, kai ka mutu ka barta. Har yau baka taɓa jin an ce wani ya mutu an ya tahe da kuɗi ne ba, ko a ce wanga shi lamba akawun ta ta lahira wadda aka tura ma mutum abubuwan da an ka samu, a tura mai dukiya ta.
Baka taba ji ba. Wa baqa'il akhirati, da kuma wanzuwar lahira. Fatadalubu, sai ku nemi al'akhirata, lahirar nan, bi tarkin duniya, ta hanyar barin duniya, ku ƙyale ta. Saboda mi? Saboda ku samu lahirar nan. Wa ana nuhin ku bar shagaltuwa da ita, ba barin ta gaba ɗaya ba. Wallan ma sa'al ibn Rawahata, lokacin da Abdullahi ibn Rawahata wa gairuhu, da wani Abdullahi ibn Rawahata suka yi tambaya anil yatama, daga sha'anin marayu, nazala, sai Allah subhanahu nazala, sai wannan aya ta sabka. Shi sha'anin marayu wato suna da matsala ga sha'anin Larabawa. Sha'anin Larabawa, sha'anin marayu wato yana da matsala gare su. Sun kasance ba wai taimakon su ba, duk da dukiya an ka bar musu, kowa ya sa shi umci gare su. Ganin ka kai in ka sa, in ka ɗau maraye ka riƙa, kamar kai ma mutuwa za ka yi. In ka sa dukiyar maraye cikin dukiyarka, wanda mai dukiyar nan mutu, kai ma mutuwa za ka yi. Sun shi'umtar da marayu, sun sa shi'umci ga sha'anin marayu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini, ni da mai raunin yatimi haka muke. Saboda mi? Saboda su Larabawa suna kyamar maraye, suna kyamar sha'anin maraye, suna kyamar hada komi nasu da na maraye. To sai sun kai tambaya, ya Rasulullahi, amma yalqulahu, saboda abin da suke haɗuwa da shi min alharaji, na kumshi, fi sha'anihim, ga sha'anin marayu, suna ganin akwai matsala ƙwarai. Fa in wakaluhum, na'am, yas'alunaka, suna wa yas'alunaka, suna tambayar ka an yatama, daga marayu, amma yalqunahu, ai daga abin da suke haɗuwa da shi min alharaji, na kumci, fi sha'anihim, ga sha'anin marayu, suna samun kumci ga rayuwarsu ga al'amarin marayi. Fa in wakaluhum, idan suka yi cuɗanya da su, wai suka sa dukiyarsu cikin dukiyarsu, tunda Allah subhanahu wataala ya saukar da ayat alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran fasayaslawna sa'ira. Duk waɗanda ka cin dukiyar marayu bisa ga zalunci, to ho wuta ta suka ci, sannan da sannu Allah zai sa su cikin wuta mai ruruwa. To hankalinsu ya tashi, ya zama suna samun kumci ga haɗa dukiyarsu da ta marayi. Idan sun yi cuɗanya da su, suka sa su dukiyarsu cikin dukiyarsu aka haɗe, ta'assamu, sai su ga laihin kansu, su ga sun yi zunubi. Wa ‘yan azalu, idan sun sance malahum, dukiyarsu, min amwalihim, daga dukiyar marayu, za a kuma dukiyar marayu sai ta tozalta. In an ka ce a barta ita ɗai, ba a kula da ita, ko a ce ita ɗai ta yi tasarrufin kanta, a juya ta ita ɗai ba tare da an haɗa ta da ta wani ba, to dukiya in ba annaya ba sai ta halaka, sai ya zan babu wani taimako wanda maraya ya samu kenan. Wa in sana'u lahum da'aman, idan sun aikata abinci ga marayu wahadahum, su kadai, fa harajun, kuma wani laihina. Ka gane, ba a ce maraye komi kalisa he mai ba. An ba mutum dukiya kila miliyan 10 na maraye, in sun sa ta cikin dukiyarsu sun kato suna mu'amala da ita, ana juya ta, sai su ga sun yi laihi. Ta'assam, sai su ga sun yi laihi, kaga akwai matsala. To kenan dukiya haka nan za a aje ta. To kuma in ka kama ci mai abinci, ka sai mai abinci, ka sai mai magani, ka yi mai sutura, yanzu ka biya mai kuɗin makaranta, ka biya mai kaza, ka biya mai kaza, dukiyar ragewa za ta yi. A taho shekara da sai ai lezi a ce min shekarar ga na kashe ma miliyan kaza. Dukiya na ta ragewa tana halaka. To ka ko shi wani kumci na kuma. To shi na Allah subhanahu wataala kul ya ce, kul ka ce lahum gare su ya rasul, islahu, wato kyautatawa na lahum gare su, su shi sha'anin marayu, kyautatawa na gare su, ay mudakhalatuhum, wato abin ga da su, cuɗanya da su, li islahihim, domin gyaran su su marayun, kyautata musu, wa islahi, da kyautatar da amwalihim, dukiyoyinsu, khairun, shine mahi alkhairi, min mujanabatihim, daga nisantarsu. Ku ɗau dukiyar nan tasu ku juya ta kusa cikin dukiyarku, lisahi bai bacewa, in ji Bahaushe. Eh, lisahi bai bacewa, lisahi ba shi kore, sai dai kai kai kore. Yawa, komi an san lisahi ne. To don haka ku sa dukiyar nan tasu cikin taku, a yi mu'amala da ita ma a juya ta. To ya zama alkhairi daga nisantarsu. Ay yakunu alqasdu, tsakaitawa, yakunu shi zama fil mukhaladati, ga cuɗanyan nan da su. Na'am, yakunu alqasdu, nuhi shi zama fil mukhaladati, ay manuha Ta zama fil mukhaladati ga cuɗanya da marayun nan, ta zama rifqal yatimi, tafsasa ma marayi. Ya zan ɗaukar dukiyar nan da kai kasa cikin dukiyarka, ya zan nan tafsasawa gare shi. Duk wanda an kai wata ran dai cikin dukiyarka za ka yi mai wani abu, ba lalle lalle cikin dukiya ta ba. Duk wanda ka yi wayo sai ka mai wani abu, sai dai muhimman al'amura sai a ce cikin dukiya ta a yi mishi, tunda ai kai ma kana son lada, sai ka yi mai cikin dukiyarka. To sai ka yi nuhin tafsasawa gare shi, la rifqa nafsihi, ba tafsasa ma kai ne ba shi mai kula da marayan. Kakka ɗau dukiyar maraye ka sa ta gaba, ka yi ta harkarka, kana juyawa, amma duk buƙatocinka ka yi ta yi, ka sai kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi ta amuran maki, ka gina gida, ka yi mi, ka yi mi, shikenan ga dukiya nan yanzu ta banza ka samu. Wa in tukhaliduhum, idan kuka yi garwaya da su, ay tukhlidu, kuka cuɗan yadda nafaqatuhum, ciyarsuwarsu, bi nafaqatikum, da ciyarsuwarku, abincin ku, lizalika, don wannan, don kyautatawa da tafsasawa gare su, to fa ikhwanukum, ai da ma ƴan uwanku ne cikin addini. Ai amma ƴan uwanku ne. Ai fahim su ikhwanukum, ƴan uwanku na, ai ƴan uwanku na ga addini, fi dini. Wa min sha'anil akhi, ko daga sha'ani na dan uwa, an yi khalada, shi cuɗanya, shi garwaceceniya da akahu, dan uwa ne ga mu'amala ce. Abinda ko an ka sani, dan uwanka kai ma ka taimaka mishi, ka taimaka mai, shi ma ya taimaka maka. Don haka ƴan uwanku na, in kun taimaka musu, ƴan uwanku ne na addini. Na'am. Wallahu, Allah ya alamu, ya san al-mufsida, mai barna, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, bi mukhaladati, ga garwayawa ta da yayi cikin dukiya ta, min al-muslih, daga mai kyautatawa, bi hada su, mai gyarawa. Ya alamu, ya san man qasduhu, wanda nuhi ne al-khiyanatu, yaudara, wa akalu, da cin malil yatimi, dukiyar marayi, mimman qasada, daga wanda ya nuhi al-islaha, kyautatuwa. Wa'idun, kyace na Allah yayi wa wa'adun da alƙawali lokaci guda. In ka kyautata za ka ga na ƙwarai, in baka kyautata ba za ka ga ba kyau, kamar wanda Allah ya faɗi cikin ayar da ta gabata. Walau sha Allah, da dai Allah ya so, i'inatakum, wahalshe ku ga al'amarin su, la'anatakum, da ya wahalshe ku. To Allah bai sa muku wahala ga al'amarin ku ba, al'amarin marayu ba. Bi an yukallafakum, shi tilasta muku, ma ya shuku, abin da ke wahala, ke zama wahala, shi wayata, alaikum, akan ku. Inna Allah, haqiqa Allah, azizun, mai rinjana, ai galibin mai rinjani, ala amrihi, bisa ga al'amari ne. Ya kadiru, shina da iko, alal inati, bisa ga wahalshe ku, ya aza muku al'amari mai wahala ƙwarai, a ce ka riƙe dukiyar marayan nan ko sisin kwabo kakkaci ciki, kuma dole ka juya ta, babu wanda za ka yi. Allah ya yi gada ma yana iya cewa haka nan, ba iya kan wahala annan ba. To an ka ce alkhairi ne kai ka riƙa bil ma'ruf kawai, aw ka kyautata duk abin da bai zama wanda abin da an ka sani ga shari'a ko ga al'ada, to babu komi don kaya cikin ta. Kaga Allah bai wahalshe mu ba. Hakimu, Allah gwani na, fi sun'ihi, ga aiki ne. Ya hukumu, shina hukunta, ma taqtadihi hikmatu, abin da hikima ke hukuntawa. Wa tattasi'u lahu daqatu, adaqatu iko na dan adam, wa tattasi'u, kai tayalwanta, lahu, gare shi. Daga cikin hikima ta Ubangiji bai azama abin da baka iyawa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na'am. Wal ayatu, wannan aya, dalilun, dalili ce, ala jawazi, bisa ga halaccin tasarrufil wali, juyawar waliyin maraye, fi malil yatimi, ga dukiya ta marayan nan. Babu komi don yaya tasarrufinta, bil bai'i, ta hanyar saye da saisuwa, ya sai wani abu nashi, a sai ana ganin kila a sai mai gona, ko a sai mai gida, ko a sai wani abu dai wanda ana iya ganin za a amfana da shi nan gaba, ko saisuwa. Kila gidan da gidan wurin ga shi ya ga da yake yana da gida wurin, ko yana da hili wurin. To yanzu wurin ya kai lokacin da waton su masu harkokin cinikin hilaye da gidaje sun ce akwai shiyoyin da waton darajar su ta riga ta tsaya, shina da wahala ka samu ƙari in ka sai wurin, in ka sai wuri wurin shina da wahala. Saboda me? Saboda yanzu shikenan wani in zai tahowa, in yana son shi yi gida, bai tahowa wannan shiyar, ko da shiyar manya ta ku, sai dai ya tafi wani wuri. To sai su ce to farashi ya tsaya nan wurin. To in an kaga irin wannan shiyar maraye na da gida, an kaga alama haka nan, to sai a sai su, sai a sai wasu hilaye waɗanda an ka yanka wasu unguwanni inda ka tashi, to sai a sai musu. Ka a bar wurin haka na har ya zan kala yana da daraja, har ya dawo bai da daraja. Wanda an ka sai shi bara biliyan 10 Ko bana haka an ka sai shi miliyan 10 misali. Kaga ɗabi'a ta gidaje ba haka nan na ba, ko hilaye. Na'am. Wal qismata, haka nan da kuma rabo, wa gairi zalika, da wani wannan. Duk dai Allah shi ya san ya ba da, ya sa tasarrufi na wali ga dukiyar marayi. Na'am. Wa in lam yuqaddimuhu walan alaihi, ko da ko basarake ko alƙali bai gabatar da shi waliyin marayi alaihi akan marayan ba, ko akan tasarrufi ga dukiyar marayi, ba sai alƙali ya baka dama ba, ko ba sai sarki ya baka dama ba. In dai waliyi ne kake, to babu komai kai tasarrufi, amma bil ma'ruf. Wa yashtari, shina saye, li nafsihi, ga kai ne, min malil yatimi, daga dukiyar marayi, idza kana, idan ya zama nazaran maslaha lil yatimi, ga marayan nan. Babu komi ka sai wani abu wanda zai zama maslaha ga marayan nan. Kamar marayi ana kai shi makaranta, kai ko baka da keke, baka da mashin, to babu komi ka sai mashin kai umfani da shi, kuma ya zan shi marayan nan duk ɗan larurori ne, duk inda za a kai shi, in za a kai shi makaranta a kai shi, in za a kai shi asibiti a kai shi, in za a kai shi inda ƴan uwa ne a hau a kai shi, babu komi. Kuma kai ka yi umfani da wannan mashin ɗin, babu komi, duk dai bisa ga maslaha. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Jiya mun yi bayanin abin nan da an ka ce in mutum ya yarda, to dan bayanin da ba a yi muku ba, wanda ya yarda mun ka ce za a nemi tuba ne so kwana 3 ko in ya tuba, mun ka ce shikenan, shikenan dan da an ka ce, to duk abin da an ka ce ya roshe, to ya dawo. Shi ab bayanin da ban yi ba jiya. Duk da mata ta dawo mishi, ba a cewa sai an koma wani ɗaurin aure, ta dawo mishi. Sallah ta, abin nan, azumi ne ya dawo, hajji ne ya dawo. Amma in bai tuba ya tahiya ta ko ya gudu ya koma ƙasar kafirci ya ci gaba da kafirci ne, kaga bai yadda da kira ne da tuban da an kai ba. Da baya mi ya gani, mi ya gani, ya koma dawowa musulunci, to wannan komi ya dawo sabo. Alhamdulillah. Na.
Kamar da sun sa cikin waya yanzu.
Ko caca ba wadda aka yi ana samun kuɗi, a ce ka sa kaza za ka samu kaza.
Ita ma ne ta cikin waya.
Lido ta cikin waya ita ma lalle haramunta, tabbas lalle haramunta. Lalle ana samun kuɗi. Koran nan na ga wani yana wada ya samu ko 13,000. Wai eh ya ni gaba gare ya ce haka nan, ni gaba gare ya ce wallahi gashi ya samu 13,000 ga waya, ga ƙarami ta waya. Subhanallah. Inna lillahi. Eh, subhanallah. To Allah ya sawaka, Allah shi kare mu. Amin ya rabbal alamin.